Gaskiya wannan abin ya kamata lalle lalle a hanzarta ya yi shi, saboda mu talakayan na ya kamata ce rayuwar mu ta dan dawo dama dama, iyayen ma da aka bar mu da ita ta ihe mu.
Wannan hukunci da jagaba ya ɗauka gaskiya ya zo shi akan gaba. Idan aka haka, insha Allah za mu samu sauƙi.
Eh, magana ce mai kyau saboda mutane suna cikin wani yanayi na tsadar rayuwa.
Magana ta gaskiya, idan har ya kasance matakin da shugaban ƙasa yake ƙoƙarin ɗauka na fito da abinci abu ne wanda yake gaskiya mai matuƙar muhimmanci. Shi availability na abu a kasuwa ko kuma a gurin mutane shine yake haifar da arharsa.
Ra'ayoyin wasu daga cikin al'umma kenan kan dokar ta ɓacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana a ranar Alhamis ɗin da ta gabata da nufin magance ƙalubalen tsada da ƙarancin abinci da na sha a ƙasar. Kazalika shugaban ya ce za a ɗauki mataki don ganin an koma noma aƙalla sau biyu maimakon sau ɗaya a kowace shekara da ake yi a mafi yawan ɓangarorin ƙasar, wadda hakan kuma ya biyo bayan ɗaukar matakin fitar da kayan abinci da takin zamani ga manoma da kuma magidanta da nufin rage musu raɗaɗin janye tallafin man fetur. To sai dai a ganin masu sharhi kan al'amuran yau da kullum irin su Honorable Yusuf Mai Gari, ya ce dama ita dokar ta ɓaci a yana nufin ɗaukar matakin gaggawa kan wata matsala ko wani abu da ya taso. Sai dai kalubalen a wannan yanayi da Najeriya ke ciki zai yi wuya matakin ya yi tasiri saboda wasu dalilai.
Ka ce za ka tattara matalauta da yawa, ka ce za ka ba su abinci cikin sauƙi, to gaskiya gwamnatin da take cikin wahalar bashi ya mata yawa, ita kanta tana neman ta samu bashi, kuma ga jama'a ta suna da yawa kuma haihuwa suke cikin gaggawa, ta ce duk za ta ba su abinci da arha na lokaci mai ɗan tsawo zai yi wahala. Na biyu kuma gaskiya a ce za a iya sarrafa farashi na abinci a lokaci gajere gaskiya yana da wahala. Wannan duk gwamnatocin duniya suna samun wahala. Mu a Najeriya a yanzu cikin abubuwan nan da suka yi yawa na rashin security na me zai wahala, ban ce maka ba za su iya ba, amma zai wahala. Kuma ba ma kuɗin gaskiya a ƙasa sosai. Kuma a ƙasar yanzu tattalin arzikinta ya yi ƙasa, farashi ya ɗaga, ba kuɗi a hannun mutane, shi ake kira economic depression.
To koya masana tattalin arziki ke kallon wannan mataki a nasu ɓangare, musamman ma dai tasiri ko akasin haka? Ga Dr. Bello Abba na sashin nazarin tattalin arziki da ke jami'ar tarayya da ke Dutse.
Idan da sun san cewa cire tallafi zai jefa mutane cikin kakanikayi, hatta musamman ma manoma da yawa suna yin amfani da fetur wajen zuwa gona da ɗauko kaya da yin ban ruwa da sauran ayyuka, da kuma sauran mutane da rayuwarsu za ta koma cikin kunci da talauci saboda tsananin tsada fetur ɗin nan. Inda sun san haka ne, da tun farko da sai su fara wadatar da su inganta noman, su taimaki mutane su fita daga ƙangin talauci, su gyara matatun fetur kafin su yi aiwatar da wannan ƙuduri nasu na cire subsidy din.
Abin jira a gani dai shine yadda matakin gwamnatin zai yi tasiri cikin mutane sama da miliyan 25 da ke fuskantar haɗarin ƙarancin abinci, wasu ma na kwana haka. Kamar yadda yake kunshe cikin wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa a kan ƙasar da ke da mutane sama da miliyan 200, kuma mafi yawansu talakawa ne da marasa galihu.